Amurka ta sake kai hare-hare ta sama kan Iran bayan da Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Tehran za ta ɗanɗana kuɗarta kan jinkirtawar da take yi wajen amincewa da cimma yarjejeniyar, yayin da Iran ta mayar da martani wajen kai hare-hare kan muradun Washington a Bahrain da kuma Kuwait da kuma Jordan, tare da sanar da sake killace mashigin ruwa na Hormuz. Rundunar Sojin Amurka ta ce ta kammala kai hare-hare wurare masu muhimmanci a Iran, ciki har da cibiyoyin sa ido da na sadarwa da kuma na kare sararin samaniyar Iran, inda rahotanni suka ce an ji ƙarar fashewar abubuwa a manyan biranen Iran. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda tun farko ya yi gargaɗin Iran za ta ɗanɗana kuɗarta kan jan ƙafar da take yi wajen cimma yarjejeniyar, ya jaddada cewa dakarun Amurka za su ɗora inda suka tsaya gobe muddin ba a kai ga cimma matsaya da mahukuntan Tehran ba, yana mai cewa wasu manyan jami'an Iran ne suka roƙe da ya yi wa Allah ya dakatar da kai hare-haren, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Fox ta rawaito. Ita ma Iran ta sanar da kai hare-hare kan sansanin sojin Amurka a Bahrain da kuma Kuwait da Jordan, tare da farmakin wasu jiragen ruwa biyu a mashigin Hormuz a matsayin ramuwar gayya kan sabbin hare-haren da Amurka ta kai wa ƙasar. Rundunar Tsaron Juyin Juya Halin Iran IRGC ta ce ta kai hare-haren jiragen sama marasa matuƙa kan sansanin jiragen saman Sheikh Isa na Bahrain da kuma sansanin jiragen saman Ali Salim da Ahmad Al Jabir na Kuwait da sanyin safiyar wannan Alhamis. Babban kwamandan rundunar sojin Iran ya sanar da sake rufe mashigin tekun Hormuz, wanda zai shafi jiragen ruwan dakon mai da na kasuwanci, yana mai gargaɗin buɗe wuta kan duk wani jirgin ruwan da zai yi yunƙurin saɓa umarnin. Sai dai dakarun sojin Amurka sun ce mashigin Hormuz a buɗe yake. Gwamnatin ƙasar Kamaru ta yi Allah-wadai da yadda aka yi amfani da tutar ƙasarta a wani jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Rasha da ke zirga-zirga ba bisa ƙa'ida ba a teku. Kamaru ta nisanta kanta ne da jirgin ruwan mai suna Tago bayan da hukumomin Faransa suka tsare shi a gaɓar tekun Brittany da ke arewa maso yammacin ƙasar a ƙarshen watan Mayu. Sojojin ruwan Faransa sun sanar da kama jirgin ne yayin da yake ƙoƙarin kaucewa takunkumin da ƙasashen Yamma suka ƙaƙaba na haramta cinikayyar man fetur da ƙasar Rasha a yankin. A cikin sanarwarsa a ranar Litinin, ministan sufurin ƙasar Kamaru Jean Ernest Messene Ngala ya yi Allah wadai da amfani da tutar wasan wajen zirga-zirga da jiragen ruwa a tekun duniya, alhali ba su da wata alaƙa da jirgin ko samun izinin yin hakan. Ministan ya kira matakin da cin zarafi da kuma zamba cikin aminci, inda ya yi kira ga ƙasashen duniya su ɗauki tsauraran matakai kan lamarin da ke neman zama ruwan dare. Ko a watan Fabrairun da Mayun wannan shekarar ta 2026, gwamnatin Kamaru ta fitar da sanarwar gargaɗi da kuma dakatar da rajistar alaƙar zirga-zirgar sufurin jiragen ruwa da ƙasashe, sakamakon zargin da ta ce wasu ƙasashe na amfani da tutar ƙasar wajen jigilar kayayyakinta, inda aka haramta musu isa ko haramtattun kayayyaki.
Shugaban jam'iyyar ADC Seriake Dickson ya gargaɗi magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi da mataimakinsa Rabi'u Musa Kwankwaso da su daina cin mutuncin jam'iyyar ko shugabanninta. Dickson ya musanta jita-jitar da ke cewa akwai rikici a cikin jam'iyyar ta NDC, yana mai cewa shugaban jam'iyyar yana nan daram kuma babu wata matsala. Ya jaddada cewa jam'iyyar ce ta ba Peter Obi da sauran 'yan takarar damar tsayawa takara a ƙarƙashinta, don haka bai kamata a nuna kamar su ne suke yi wa jam'iyyar wata alfarma ba. Haka kuma ya ƙaryata zargin cewa NDC tana sayar da tikitin takara, yana mai bayanin cewa abin da ake karɓa daga masu neman takara gudunmawa ce domin tallafawa ayyukan jam'iyyar da kamfen, ba sayar da tikiti ba. Dangane da batun zaɓen fidda gwani kai tsaye, Dickson ya ce ya kamata a bar wa jam'iyyun damar zaɓar tsarin da ya dace da su, yana mai cewa sakamakon da wasu ke bayyana daga irin waɗannan zaɓe Ba koyaushe ne jam'iyyar za ta amince da shi ba. Ya kuma yi kira da a ƙara ƙarfafa tsarin gudanarwa da na jam'iyyu da kuma aikin sa ido na Independent National Electoral Commission. Majalisar Dattawa ta zargi Hukumar Raya Yankin Kudu maso Gabas da kashe Naira miliyan 153 kan ofishin hulɗa da ke Abuja, yayin da take binciken yadda aka kashe kuɗaɗe na Naira biliyan 16.6 da aka baiwa hukumar. Shugaban kwamitin bincike Orji Uzor Kalu ya nuna rashin gamsuwa da bayanan da daraktan hukumar Marco Okoye ya gabatar kan yadda aka kashe sama da Naira biliyan 4 daga cikin kuɗaɗen da aka fitarwa hukumar. Ya kuma umarce shi da ya dawo da cikakkun takardun bayanai kan kashe-kashen kuɗin. Sai dai hukumar ta kare kanta tana mai cewa Naira miliyan 153 ɗin ba kuɗin ɗaki ɗaya ba ne, illa kuɗin hayan gudanarwa da gyare-gyaren ofishinta na Abuja. Har ila yau ta bayyana cewa Naira biliyan 2.5 da ake tambaya a kai ba a kashe su ba tukunna, domin kuɗin suna da alaƙa da kwangilar gyaran hedikwatar da ke Enugu. Daga ƙarshe kwamitin majalisar ya umarci hukumar da ta gabatar da dukkan takardun kwangiloli da bayanan kuɗaɗenta kafin ranar 23 ga Yuni domin ci gaba da bincike. Rahoto.